Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro kashi na 16. DCP ya miƙe ya ce, "Ok, ka yi haƙuri, yanzu dare ya yi. Akwai abin da nake son in nuna maka, so ba zai yi ba sai gobe. Amma insha Allah idan muka gama binciken mu, kuma muka tabbatar da baka da laifi, za mu sake ka." Ladib ya miƙe waro ido waje ce, "What? Wai kana nufa nan zan kwana tukuna ma wai zargin me kuke yi a kaina ne? Wani irin rashin mutunci ne wannan, ku je ku ɗauko ni har gidana. Amma ku kuna min wani irin useless question. Akan wai na san wata mai yarinya 'yan local area? Wait, tukunna ma. Akan wannan yarinya kake nufin zan kwana nan ne?" DCP ya ce, "I'm sorry. Bari na ce I'm coming." Daga hakan yi hanyar fita. Ladib ya miƙe da sauri ya biyo bayan DCP, sai dai yana zuwa bakin ƙofa aka datse daga waje. Ladib kamar zai haukace ya ce, "Ka zo ka fitar da ni daga wannan dirty ɗin wurin. Wallahi duk sai na sa daddy na ya sa an kore ku daga aiki. Hannu za ku ciwa mutunci ku kawo ni wannan wurin? Ku tsare ni babu abin da na yi muku sai ma zargina da kuke yi. Kun san kuwa mahaifina a garin nan kuwa? Wallahi sai ka rasa aikinka." Haka ya dinga sambatu a ɗakin nan kamar mahaukaci, sai bubbuga ƙofa yake yi. Ga shi sannan ankon da aka saka mishi hannunsa tana nan. DCP ko yana fita direct office ɗin sai shiga. Lokacin an yi sallar magariba tuntuni, haka ya faɗa toilet ya alwala ya fito ya tada sallah. Bayan ya idar yana zaune a wurin bai tashi ba. Har yanzu mamaki yake wa Alhaji Sunusi Mai Tama. Wani Sunusi Mai Tama? Kadda a ce dan uwan Baba Ruki. Tunda ai shi ma sunansa Umar Mai Tama. Kuma a yadda ya sani kanin Baba Ruki ne. In dai haka ne, Ruki ai daga ta ci gida ne. In ta ya tabbatar shi ne ya shafa wannan ɗanyen aiki. Gashi kuma ko yanzu ya tabbatar da Ladib. Gashi kuma ko yanzu ya tabbatar da Ladib ba mutumin kirki ba ne. Tunda har ya kama shi tare da wannan yarinya wacce kai da ka ganta haka kaga yar bariki. Shi yanzu yadda zai tunkara Ruki da cewa Ladib shine suspect ɗinsu kawai yake ji. Bare ma ba zai taɓa faɗa mata ba har sai ya ɗauko Shafa gobe ya nuna mata Ladib. Idan shine sai ya faɗa mata domin ta sani. Da ba shi ba ne ba zai mata bayani. Daga haka ya fita domin ya sana a Ladib ya yi sallah. Yana fita har duhu yayi sai hasken fitilu kawai ta ko'ina. Ya tarar da wanda suke on duty ya sa su je su taho da Ladib. Bayan sun fito da shi, ya ce a kai shi wani ɗaki kuma su cire wa Ladib ankon da ke hannunsa ya sallah. Da yake ɗaki na musamman akwai toilet har ma da wuta da komai da komai nan buƙata. Tun da shi ba tabbatar da mai laifi ba ne ba ko ba mai laifi ba ne ba. Shi sa za su ba shi kulawa kafin su tabbatar da abin da suke zargin. Bayan sun fito haka yi musu sallama sannan ya fita bayan sun masa a sauka lafiya. Daga haka DCP ya bar headquarter ya hanyar gidansa yana mamakin wannan al'amari. Amina ce kwance sai rusa kuka take, gaba ɗaya jikinta a kumbure yake saboda dukan da Kabiru ya yi mata ɗazu. Domin abu ya zo ɗauka ba zama zai yi ba. Saboda ya mata magana bata ji ba shine mata wannan mummunan duka. Dama haushinta yake ji wanda gaba ɗaya jikinta shatin duka ne. Gefen fuskarta ma ya ɗan kumbura saboda duka. Tun tana kukan da ƙarfi har dai ta dawo sauƙi ajiyar zuciya da numfashi. Saude ce ta shigo kawo mata abinci ta tare da ita cikin wannan hali. Domin sai kwaɗa sallama take tun daga waje. Jin ba amsa mata ba ya saka ta shigowa ɗakin ta masa ta ƙaraso wajenta. Bayan ta ajiye kwanon abincin ta ce, "Ya Amina, me ya same ki?" Amina ta kasa magana sai hawaye da ke sauka a gefen fuskarta. Saude ta ruga da gudu ta tafi gida ta sanarwa da babar ta halin ta tarar da Amina a ciki. Babar Saude babu shiri ta yafo zanin goyon ɗanta ta fito ta biyo bayan Saude. Tana zuwa ta daga Amina wacce ke numfashi da ƙyar. Ta taimaka mata ta saka hijabinta ta kama ta suka tafi kemis. Bayan ta sa Saude ta ɗauko mata purse ɗinta. Bayan Shafi'u ya duba ta yi bata magunguna ya ce insha Allah in dai ta sha nan da anjima za ta warke. Ai dukan da kuma kumbura mata jikin ta yi. Amma idan ta sha magungunan za ta saɓe insha Allah. Haka babar Saude ta bashi kuɗin suka fito ta raka Amina har gida. Sai da ta tabbatar da ta sha sai ta kwantar da ita. Ta ce da Saude ta zauna a gurinta tunda bacci ya ɗauke ta. Idan ta farka sai ta kira ta. Ita bari ta je gida saboda ta bar ƙanin Saudan yana bacci. Ta fita ranta bala'in ɓace. Sai ta ji ta fara jin haushin iyayen Amina. Da ba sa tunawa da ita sun halin da take ciki. Amma suka banzatar da ita, wani ƙaton banza yana wahalar da ita. Wallahi dole ma ta shirya zuwa Zaria kwanan nan. Ko ta je ta sanar wa iyayen Amina halin da suka batta a ciki. Ta ji kuma idan har sun san asabar da Kabir yake gana wa ‘yarsu. Domin kawai wata rana ya kashe musu ya sai dai a kira wasu su ɗauki gawarta. To gara ba idan ba su sani ba su sani tun wuri. Washe gari haka DCP ya tafi asibiti ya je ya ɗauko Shafa. Yau babu Lami bayanin komai ya samu in charge ɗin asibitin akan zai tafi da Shafa headquarter. Akwai binciken da za su yi. Da yake private hospital ne, babu ɓata lokaci aka bar shi ya tafi da Shafa, wacce babu Lami ta riƙe ta. Haka suka shiga motar DCP wacce ASP Anas ne ke driving, sai DCP a gefensa. Sai babu Lami da Shafa a bayan motar. Haka suka fita daga asibitin wanda direct headquarter suka nufa wajen ƙarfe 10:30 na safe. Suna zuwa haka ASP Anas ya fito ya buɗe DCP, sannan ya zagaya ya buɗe su babu Lami suka fito, wasu ke riƙe da Shafa har a lokacin. Suna fitowa direct wurin da Ladib yake suka nufa.
Bayan sun shiga, DCP ya zauna a kujera, ya ce da su Baba Lami da Shafa su zauna. Suka zauna a kan kujera. Ya ce da DCP Anas a fito da Laɗif da kuma Hani. Babu musu, ASP Anas ya amsa. Cikin girmama ya fito daga wurin. Babu jima ya dawo tare da Hani bayan ta zauna. ASP Anas ya koma ya dawo tare da Laɗif wanda ya cika ya fam saboda baƙin cikin in wulaƙancin da aka masa. Da kuma Hani wacce ta kuka ta gode wa Allah idan ta ya kumbura ya sintim. Bayan Laɗif ya zauna a kujerar da ke facing ta DCP, DCP ya kalli Hani ya ce, "Mun sallame ki, zaki tafiya." Ai tun kafin ya rufe baki, Hani ta miƙe jikinta na rawa ta fice daga wurin. Bayan fitar Hani, DCP ya kalli Shafa, wacce ke kallon Laɗif babu ko ƙifta, jikinta da bakinta na rawa kamar za ta yi magana amma ta kasa. Baba Lami da bata san komai ba ta riƙe ta. Shi ko Laɗif ko kallon inda Shafa take da Baba Lami bai yi ba, don bai ma kula da su ba. Shi DCP kawai yake harara. DCP ya juya ga kallonsa kan Laɗif ga irin kallon da Shafa take masa. Ya ƙara juyawa da kallonsa kan Shafa wacce a lokacin kallon Laɗif take. DCP ya ƙasa da murya ya ce, "Shafa a kin san wannan?" Ya faɗa yana nuna mata Laɗif wanda shi ma ne ya mai da kallonsa kan Shafa wacce ke kallon DCP jin abin da ya faɗa. Ta sunkuyar da kanta ƙasa tana hawaye ya fara zubo mata akai-akai. DCP ya ƙara ƙasa da murya ya ce, "Shafa'atu, ki ɗago ki kalle shi da kyau." Shafa ta ƙara share hawayenta da ki saya mata har lokacin ta ɗago ta kalli Laɗif. Daga ita yake kallo da mamaki. DCP ya ce, "Shi ne wannan?" Shafa ta ɗauke kanta daga kallon Laɗif ta gyaɗa masa kai. DCP ya sauke numfashi ya ce, "No, magana zaki." Ta ce, "Shi ne." DCP ya ce, "Shi ne wanda ya raping ɗinki?" Shafa tana ƙara goge hawayenta ta ce, "Shi ne." Laɗif cikin tsantsar mamaki ya fara zaro ido yana jin duk wani conversation ɗinsu. Har suka gama magana amma kwata-kwata bai gane ina suka dosa ba. DCP ya mai da kallon sa kan Laɗif ya ce, "Mal Laɗif, ka gane wannan yarinya?" Laɗif ya shiru kamar gunki yana kallon DCP. DCP ya ƙara maimaita masa tambaya, Laɗif ya ce, "Wa na gane?" DCP ya murmushi ya ce, "Shafa'atu mana wacce take hayar gasa. Can unguwar da muka ɗauko ka daga can hayin sama, a can su suke. Za ka iya tuna shekara 1 da kusan rabi? Yarinya tana tallan awara, ka tare ta ka ɗauko ta ka ce za ka siya 'yan aikin ka awara? Ka ɗauko ta kawo ta wannan gida naka da muka ɗauko ka a ciki? Lokacin ba ƙarasa ginawa ba? A lokacin yana ɗan kango, amma ka sa gate har ma an rufa? Kai a lokacin masu waƙa ɗan fa ƙarasa gina." DCP ya ce, "Ka tuna, ina so ka ƙare mata kallo da kyau. Kuma ma ba sau ɗaya ka ji har layinsu kana ɗauko ta ba. Ka aikata hakan ya fi a ƙirga. Sai sanda ka lalata mata jiki ma sannan ka rabu da ita." Laɗif ya kalli Shafa ya kalli DCP. Ya ƙara kallonta sosai ya ko zai gane ta. Amma kwata-kwata ya kasa ma gane zancen da DCP yake, ya kasa gane inda ya dosa. Cikin fushi da ɓacin ya buga desk ɗin gabansa har sai da su Baba Lami da Shafa suka tsorata ya ce, "Wai ofisa, kana nufin ka ce mu akan wannan yarinya ka je har gidana ku ɗauko ni, kuka tsare ni har na kwana a nan, sannan kuma iya nan bai ishe ka ba, sai ka zo ka haɗa min shari? Ni ne raping ɗin wannan ƙazamar yarinyar, ɗan mutsitsiyar yarinya? Wani Allah, wani irin mutum ne kai mara tunani? Da za ku ji ku haɗa baki kai da su ku ce ni ne raping ɗinta. Wani irin rainin hankali ne? Wallahi duk sai na sa an kulle min ku, na rantse da Allah, tunda hannu za ku yi wa shari." Ya ƙarasa faɗa yana huce kamar zai kawai DCP duka da Shafa. Baba Lami a cikin shock take da tunanin wai wannan haɗaɗɗen mutumin da kuɗi da hutu da jin daɗi yake a bayyana a jikinsa, wai shi ne wai Shafa fyaɗe? Ta yaya? Ita ma sai ta ji dai kamar dai su DCP mistake suka yi. Amma kuma ai da irin wannan haɗaɗɗen gidan da Shafa ta nuna a matsayin gidan da aka yi raping ɗin nata, ai ya fi ƙarfin a ce wani ɗan tagajanjan ɗin ne ya yi. DCP ya haɗiye cikin tsawa ya ce, "Kai, ka shiga hankalinka ka sa gaban wa kake. Har za ka dinga yi wa shouting? Din kaga ina lallaɓa ka? Da da ban tabbatar da mai laifi bane kai yasa nake ɗaga maka kafa. Amma tun da har ita yarinyar ta tabbatar da kai ne mai laifin, to alhamdulillah. Yanzu zaɓi ya rage naka. Ko ka karɓi laifin da ake tuhumar ka da shi, ko ka karɓa, dole ne a yi bincike sosai. Idan har ya tabbatar mana da kai ne ka aikata wannan laifi, dole ne ka karɓi hukunci na wanda duk ya aikata wannan case na fyaɗe a ƙasar nan. Saboda haka zaɓi ya rage naka, ko ka amsa laifinka ko ka amsa, wannan ruwanka ne." Ya kalli Baba Lami ya ce, "Baba, ta sha mai da kutun da yanzu mun samu suspect ɗinmu. To alhamdulillah." Baba Lami da ita ma hawaye ne ya zubo mata, ta kalli Shafa wacce ke kuka har a lokacin. Ga jikinta sai rawa yake ta ce, "Shafa'atu, kin tabbatar da shi ne ya yi miki?" Shafa ta ce, "Wallahi inna shi ne, ba zan taɓa manta fuskar shi ba. Wallahi yau fuskarsa nake gani tun daga ran da ya fara ɗauka ta har zuwa lokacin da ya rabu da ni, har yau da na gan shi, inna shi ne." Ta ƙarasa faɗa tana mai rushewa da gunjin kuka. Baba Lami ta rungume Shafa, ita ma ta ƙara fashewa da kuka. San ta ɗago ta kalli Laɗif wanda ke hararsu kamar idanuwansa za su zazzago. Cikin rawar murya ta ce, "Ka ji tsoron Allah.
Dama kai ne wanda ya ɓata wa ‘'yata rayuwa, ka wulaƙanta ta, sannan ka tafi ka bar ta lokacin da babu marora a jikinta. Ka bar ta da jinya tsawon shekara 1.5, wacce har yau tana kwance a asibiti. Kash! Kasa ƙarasawa ta yi saboda kukan da ya kubce mata. Da ya muke cikin zafin nama ya kan Babu Lami ya ce, "Ki ya ishe ki, idan ki ƙara alaƙanta da wanda ya yi wa ‘yarki wannan batancin, sai na ɓatar da ku a doron ƙasar nan." DCP ya tare shi, ganin zai iya dukansa a yadda yake ɗin nan. DCP kallonsa kawai yake na tausayin su ya ce, "Babu, ki yi haƙuri, mu je a sauke ku." Haka suka fita waje. DCP ya kalli Laɗif wanda ya saki baki yana kallon waɗannan 'yan ƙauyen mutanen da suke alakanta shi da yayi fyaɗe. "Kana nufin ka ce har yanzu ba gane yarinyar nan ba?" Laɗif cikin fushi ya ce, "Ofisa, ka fitar da ni daga wurin nan, ban san raina hankali. Wallahi Allah idan baka fitar da ni ba, sai na sa an kulle min kai har duniya ta tashi. Ya za idan ban da jahilci, ku kawo ni kuna yi min wata irin tuhuma. Wai na yi wannan useless ɗin ƴan ƙauyen fyaɗe. Ta ina ma zan ganta da za mata fyaɗen? Wait, wai ta ma kamar ni zan yi haɗa jikina da waɗannan da talauci ya gama rarrake masa jiki? Me zan samu a jikinta? Wallahi ka fita da ni daga wurin nan." DCP ya murmushi ya ce, "Wato ba za ka amsa laifin da ake tuhuma ka da shi ba kenan?" Laɗib ya maka masa banzan kallo, DCP ya ce, "Well, sai kai ta zama har sai ka amsa laifinka tukunna." Daga haka ya hanyar fita daga wurin. Laɗib ya sauri ya biyo bayan sa ya ce, "Ka fita da ni daga wannan wurin. Ta san amsa laifin da ban aikata ba." DCP ya kama handle ɗin ƙofar zai fita, Laɗib ya biyo shi. Haka ya sa kansa ya fice, sai dai kafin Laɗib ya fita, har wasu polis sun tare shi sun mai da shi ciki da ƙyar. Suna kokawa suna komai suka datso shi. Laɗib ya dinga zagin su yana bugun ƙofar kamar zai ɓalla, amma babu damar fitowa. Su ba su kula shi ba, haka ya ta hauka a cikin ɗakin nan har ya gaji ya daina. Sai washe gari aka zo za a tafi da shi wurin da IG da kuma ministan tsaro ke son tattaunawa da shi. Haka ya fito cikin suit brown ta armless ɗin cikin milk da ya fito da ainihin kalar ɗin fatarsa. Ga sumar kansa da ta sha gyara sai ɗaukar ido take. Ya feshe jikinsa da tsadaddun turaruka masu sanyin ƙamshi. Haka ya fito cikin nutsuwa ya danna wani ɗan abu, take ƙofar ta wangale. Ya sauka ƙasa yana duba agogon hannunsa wanda ke nuni da ƙarfe 11:30. Bayan ya sauka ƙasa, polis ɗin da ke jiransa ya sauri ya nufo shi. Tun kafin ya ƙarasa saukowa ya sara masa, ya gaida shi. Ya amsa masa da kulawa. Mutumin ya hanyar fita daga falon. Polis ɗin ya take masa baya kafin ya ƙaraso an buɗe masa motar da ke tsakiyar sauran motocin. Haka ya shiga gidan bayan motar yana amsa gaisuwar da dukkanin suke yi masa. Aka rufe mota a hankali. Haka direban sai ya ja motar suka nufi hanyar gate ɗin, wanda tuni mai gadi har ya wangale gate ɗin. Da ɗaiɗaya da ɗaiɗaya motocin suka dinga fita daga gate ɗin har suka gama ficewa gaba ɗaya. Babu jimawa suka je wurin wanda shi ma jami'an tsaro ne a wajen kamar hauka. Haka suka yi fakin aka buɗe masa ya sauko suka mara masa baya. Har je bakin ƙofar shiga wurin. A nan masu mara masa bayan suka ja birki, inda shi kuma ya shiga ciki kansa tsaye. A nan tarar da su IG wanda su ma basu jima da ƙarasuwa wurin ba. Ya sara musu tare da gaida su. Suka amsa masa da fara'a kamar su goya shi saboda daɗi. IG ya ƙaraso ya rungume shi. Ya bubbuga bayansa ya ce, "You are welcome, my man, Ahmad Aliyu Arab. Nice to meet you." Shi ma murmushin ya ce, "Thanks, my boss." Daga haka suka saki juna, ya juya ga ministan tsaro da shi ma ya ware masa hannu alamun ya je. Babu musu ya ƙarasa shi ma ya rungume shi ya ce, "Muna matuƙar farin ciki da dawowar ka nan." Shi da bai ce komai ba har minista ya gama magana. Sai da ya gama sannan ya ɗago ya murmushin gefen baki ya ce, "Ba ku ne kuka min laifi ba, so babu wani abu da zai sa na riƙe ku, kuma tuntuni na bar abin tun time ɗin ya riga ya wuce a wurina. So da a ce ban haƙura ba, da ba zan amsa kiran ku ba." Su IG da minista suka ƙara faɗaɗa murmushin da ke fuskar su suka ce, "Thank you." Minista ya ce, "Za ka iya zama." Daga haka ya wuce ya samu wuri ya zauna. Su ma duk suka zauna sannan suka fara gabatar masa da abubuwan da ya kawo su, wanda shine makasudin zaman nasu. Sai da suka tattauna sosai kafin su ce gobe idan Allah ya kai mu za su raka shi Kaduna. Su damƙa wa gwamna shi, amma kafin nan sai sun je da shi wurin president, wanda shine ya buƙaci ganin sa. Haka da suka ci gaba da tattaunawa. Alhaji Sunusi ne ya tsaye wanda ke kallon Hajiya Sa'a. Damuwa ta fito ƙara a fuskarta ta ce, "Alhaji, baka ce komai ba." Alhaji Sunusi ya ce, "Wai kina nufin har yanzu wayar Laɗib ba ta shiga? Sannan tun shekaran jiya bai kira ki ba?" Hajiya Sa'a, wadda tun jiya take cikin damuwa, ta ce, "Wallahi Alhaji har yanzu, kuma ni bai taɓa yi min haka ba, ko bai kwana a gida ba yana kira na. Amma kaga tun shekaran jiya rabona da shi, gashi na yi ta kiran wayarsa a kashe tun jiya. Wallahi Alhaji jikina bani yake, Laɗib ba lafiya yake ba." Alhaji Sunusi da shi ma ya fara gaskata maganar Hajiya Sa'a ya ce, "Ni ma tun jiya nake kiran wayarsa ba na samu har yanzu ma. Amma gani ke nan lafiya kawai dai kila yayi nisan kiwo ne." Hajiya Sa'a ta ce, "A'a Alhaji, don Allah ka yi wani abu akai mana. Laɗib ne fa." Alhaji Sunusi ya ce, "To ni ya zan yi?" Hajiya Sa'a ta ce, Ka kira mana ko abokanansa mana, mu ji ko suna tare. Idan ma ba sa tare, ana san su ba za su kasa sanin inda yake ba. Ko da ko ba sa tare ne. Alhaji Sunusi ya ce, "Ni ba ni da namba ɗaya daga cikinsu." Hajiya Sa ta ɗaura hannu a ka. Alhaji Sunusi da shi ma daurewa kawai yake yi, amma shi ma yana cikin fadamuwar rashin samun Laɗib ɗin a waya. Me haka? Laɗib ƙaramin yaro ne da zaki tada hankalinki har haka? Sai ka ce baki san halin shashancin Laɗib ba? Hajiya Sa za ta yi magana wai Alhaji Sunusi ta hau ringin. Ganin baƙuwan nan ba ne yasa ya ƙi yin fikin. Hajiya Sa'a ta matso kusa da Alhaji Sunusi tana leƙen wayar ta ce, "Alhaji, kiranka ake, ka ɗaga mana." Ya ƙara kallon waya ya ce, "Baƙuwan nan ba ce. Ka ɗaga mana to mana ka ji wane ne." Haka Alhaji Sunusi ya ɗaga wayar. A yau IG da ministan tsaro za su raka AA Arab zuwa jihar ta haihuwa, wato Kaduna State. Dama tun ajiyan sun je wajen mai girma President, inda ya samu karɓuwa ta musamman daga wajen President da shaida masa cewa insha Allah ya dawo ƙasarsa kenan. Babu wani abu da zai ƙara faruwa irin wanda ya faru shekaru 6 da suka wuce. Shi dai AA Arab babu abin da ya ce sai godiya kawai da ya yi wa President. Bayan sun gama suka miƙe inda aka ɗauke su hotuna. Wani aka yi daga shi sai President, wani kuma suka yi su huɗu. Da shi da President da IG da kuma ministan tsaro. Kafin ka ce mai hotuna sun zagaye kafofin sada zumunta. Bayan sun baro Bila, direct airport aka wuce da su, inda za su bi jirgin ƙarfe 1:30 zuwa jihar Kaduna. Bisa ga rakiyar wasu daga cikin jami'an tsaro don ba su kariya daga sharrin masu sharri. Jami'an tsaro daga kan police, armies, DSS da sauran wasu daga cikin masu ruwa da tsaki a harkar tsaro. Domin jirgin su, iya su ya su ne za su tafi a cikinsa, a cewar President, wanda hakan umarni ne daga President ɗin. Zo ga tsaro iya tsaro. Waɗanda ba da su za a ba suka musu rakiya, sai da suka tabbatar da tashin jirgin sannan suka koma. A nan Kaduna kuwa har sun samu labarin zuwan AA Arab da su IG da ministan tsaro. Da kuma waɗanda za su yi musu rakiya daga cikin masu ruwa da tsaki a harkar tsaro da kuma jami'an tsaron kansu. Domin tun daga hotunan da suka yi da President har zuwan su airport babu inda hotunan ba su karaɗe ba. Musamman ma kafafen sada zumunta wato social media da ma ƙasa baki ɗaya. A yau na tabbatar da farin cikin AA Arab inda ya samo asali. Domin kar ku so ga yadda ake ta posting a social media. Domin duk inda ka shiga hotunansa ne kawai suke yawo. Status kuwa duk na wanda ka buɗe da pictures ɗinsa zaka fara cin karo. Wanda hakan ya sa duk wanda bai san shi ba, to a wannan rana sai ya san AA Arab. Kuma hakan ya zanto duk inda ya gifta a majalisa ma ta samari, har ma da ma wasu majalisa ta manya, zancen AA Arab kawai suke yi. Hakan ya sa duk wanda bai san shi ba, to a wannan rana zai san AA Arab. Saboda yadda hotunansa suka karaɗe ko ina a media da kuma ƙasa baki ɗaya, gidan TV da kuma na rediyo. Suna airport suna jiran saukar jirgin nasu, wanda gidajen TV har sun fara haskowa airport ɗin da kuma tattaunawa akan zuwan nasu. A ɓangaren Alhaji Sunusi kuwa, bayan Alhaji Sunusi ya ɗaga wayar yana jiran jin wanda ya zai yi magana, ya ji an ce, "Assalamu alaikum Daddy, ina wuni?" Alhaji Sunusi ya amsa da yanayin muryarsa cikin tashin hankali. Haidar ya ce, "Daddy, yanzu nake ji labarin wai an kama Laɗif." Alhaji Sunusi jin abin da Haidar ya faɗa, ya saka shi saka waya a handsfree tare da miƙewa tsaye. Don Hajiya Sa'a ta ji, ta matso da shi ne gab kamar za ta faɗa cikin wayar ta ji me za a ce a wayar. Alhaji Sunusi ya ce, "Waye kai?" Haidar ya ce, "Ni ne Haidar, abokin Laɗif." "Su waye suka kama Laɗif ɗin?" "Wai jami'an tsaro ne." "Ina sa kai shi?" "Headquarter." Alhaji Sunusi ya ce, "Na gode." Daga haka ya kashe wayarsa. Ya kai zuna kan kujera Jacob. Hajiya Sa'adatu ta ruɗe jin abin da Haidar ya ce. "Alhaji, na shiga uku. Yanzu me Laɗif ya aikata da za kai shi headquarter?" Alhaji Sunusi ya fuskar da zazzafan numfashi ya ce, "Babu mai kai Laɗif headquarter sai dai idan ko wani babban abu ya aikata." Ya miƙe ce, "Ba ni key ɗin motata. Gashi akan center table ɗin can. Dan ba zan fita da motar da aka sanni ba." Hajiya Sa ta miƙo masa key ɗin, jikinta na rawa, ta miƙa masa ya karɓa tana masa a dawo lafiya. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba kafin nan nake cewa salamu alaikum.